Wallahi ran da aka tashi alkiyama in shugaba ya fito, sai ka fahimci duk abin da ka taba gaya masa kamar barna kai. In yabansa kai zaka gane ashe baka ce komai ba. Idan ya fito kaga irin damar da take hannunsa ta sirrin maliki yawmiddin. Anan waɗanda suka yi masa wasa za su yanke wa kansu hukunci ko Allah bai yanke musu ba. Haka yake dama, mu kuma ga abin da muka yajiya. Shine fitilar da za a tashi da shi a filin kiyama. Kaje mutum yana cewa unzuruna naqata bismin nurikum, da Allah bayan Allah ku taimaka mana, mun gan ku da haske, mun gan ku da fitila mai tsananin haske, ku zo ku dan dosani fitila kuma na. Sai a ce irji'u waraku, ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo hasken ku. Wai kai a ganin ka waye hasken nan ne wai? Baka je da shugaba ba a tashi kiyama kaga tafin hannunka? Wallahi ba za ka gani ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwa mutane su nesanta kansu da ganin tawayar annabi. Ba shi da tawaya, cikakke ne, kamili ne, ba a taɓa yin kamala ba sai don kamalarsa. Ba komai a faɗin halitta sai an jingina da shi. Ilimin halararsa yana da zurfi. Kai dai ka gama abin da za ka yi a filin nan, kai 'yan mintunan ka da za ka yi, ka san 'yan mintunan da za ka yi ƙarewa za su yi, ba daɗewa za ka yi ba. To ka yi ƙoƙari, kar ka tsaya a dutsen taurin kai, ka tsaya a wadin sallamawa ga janibin annabi. Idan ka samu wannan, to za ka je wa Allah da hujja, shine hujjar Allah. Tun da ka je na qad ja'akum burhanun min rabbikum, ga hujja ta nan ta zo muku, annabi Muhammad. To wace hujja ce bayan shi? To in kana so ka je gun Allah da hujja tabbatacciya, ka je da annabi. Kana so ka je gun Allah da haske, ka je da annabi. Duk mizanin da za a dora shi na bashariya, idan ba kamala a ciki, ya kori ga annabi.